Najeriya sun ce ganin yadda ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya mayar da jam'iyyar dandamalin rikici ta sanya su fafutukar samar da wani tsari da zai taimaka wajen yaƙar APC a kakar zaɓen shekarar 2027.
Wannan tarurruka da aka soma, expanded meeting kamar wannan wanda muka je, expanded meeting ne wanda ya ƙunshi arewacin Najeriya, jihohi 19, wanda akwai mutane daga Middle Belt, jihohin nan na arewa ta tsakiya, waɗanda suke ganin kamar ba su da alaƙa da irin mu da muke arewacin arewa. To an samun fahimtar juna a tsakani da kuma yarda da juna.
Magoya bayan jam'iyyar APC sun ce ya zama dole su cirewa jam'iyyar APC zani a kasuwa, domin ita ce jam'iyyar da take da mulki, amma mabiyanta a kullum asara suke ƙirgawa ba riba ba.
To ai Malam Aminu, ba ta da zanen ma da za a cire, ai a tsirara take. Yanzu wannan illolin da nake gaya maka, ni ne na haifar da su? Waye ya zaɓe ni? Shugaban ina ne? Ni ba kansila ba ne, ni ba ciyaman ba ne, ni ba ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko na sanata ko gwamna. Ni ɗan gyara kayan ka ne wanda bakina ba zai iya yin shiru ba. Kuma gyara kayan naka cikin ilimi, cikin mutunci zan gaya maka, saboda mu a ƙasa muke. Saboda haka in ka ce a cire wa jama'iyya zane a kasuwa, wallahi ba ta da mazana, a tsirara take, ballantana a cire.
Kwankwasawa sun bugi ƙirjin cewar babu wani mahallukin ɗan takara a jam'iyyar NPP da ya sai tikitin takara lokacin yaƙin neman zaɓe, a don haka dole jam'iyyar NPP ce ta yi masa wando ta yi masa riga irin na siyasa.
Shi da kansa ya faɗa da fam ɗinsa da na Malam Ibrahim Shekarau da duk wanda Kwankwaso ya ba fam, ba wanda aka zo a jam'iyyar NNPP aka yi bani in baka. Shi ba kawun ya faɗa sun kawo suna yin fargajaji. Magana ta Alhassan Ado ba magana ce wacce take ya je Zaria, ya haɗa jagora a Zaria, to ya yi rawani, ya sa alkyabba, ya sa hima himan kaya. Jagora bai gane shi ba, sai da izo ya ce jagora Alhassan Ado ne. Ce oke oke, dan majalisar tarayya. Wannan kalmar da ake oke dan majalisar tarayya shi ne ihe wai kamar an raina shi.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baki. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Da alama da yi jam'iyyar hamayya ta PDP na ƙara tsunduma cikin rikicin da ka iya yi mata illa a shirinta na tunkarar zaɓe mai zuwa na shekarar 2027, inda 'ya'yan jam'iyyar guda biyu, Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja, da Seyi Makinde, gwamnan jihar Oyo, suka sanya zare tsakani. Nyesom Wike dai ya zargi Seyi Makinde da lalata jam'iyyar, inda ya ce bai mutunta duk wata yarjejeniyar da aka yi dangane da yadda za a warware takaddamar da jam'iyyar ke fama da ita a tsawon lokaci. Nyesom Wike da Seyi Makinde sun kasance abokan tafiya a jam'iyyar PDP gabanin zaɓen shekarar 2023, lokacin da suka jazare da kafa ƙungiyar gwamnoni biyar da ake kira G5. A lokacin Wike na gwamnan jihar Rivers, kuma suka yaƙi ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar tare da goyon bayan Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa Najeriya. Ministan na Abuja Nyesom Wike ya zargi gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da cewa shine ke kitsa duk wasu matsaloli da jam'iyyar ke fuskanta a halin yanzu. Sai dai kuma a ranar Lahadin nan ne ministan na babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya fitar da wata sanarwar matsayarsa, inda ministan ya tsaya kai da fata kan wasu batutuwa da ya ce su ne asalin matsalolin da jam'iyyar ke fama da ita. An daɗe dai ana kai ruwa rana dangane da wane ne halastaccen sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa tsakanin Samuel Anyanwu da Ude Okoye. Wannan matsala dai ta daɗe tana yi wa jam'iyyar PDP barazanar tarwatsewa, har ta kai ga kotuna daban-daban na hukuncin da ke nuna Samuel Anyanwu a matsayin halattaccen sakataren jam'iyyar. Shi dai Samuel Anyanwu ya sauka daga mukaminsa ne domin tsayawa takara a zaɓen gwamnan jihar Enugu ranar 11 ga watan Nuwamban shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar PDP, to amma dai bai samu nasara ba bayan da Sanata Hope Uzodinma na jam'iyyar APC ya kayar da shi. Sai dai Anyanwu bai miƙa takardar sauka daga kan kujerar sakataren jam'iyyar ba. A wannan yanayi ne wata babbar kotu a Enugu a watan Oktoban shekarar 2023 ta bayar da umarnin maye gurbin Mr. Anyanwu da Mr. Ude Okoye. Bayan sabata juyatta kotuna da dama, daga ƙarshe kotun ƙoli a ranar 21 ga watan Maris ta rushe hukunce-hukuncen bisa zargin ikon yin hukunci kan batun, wani abu da ya baiwa dukkanin ɓangarorin tunanin su ne suke da nasara. Nyesom Wike na goyon bayan Sanata Samuel Anyanwu, inda su kuma gwamnoni da jigajigan jam'iyyar PDP a kudu maso gabas ke tare da Ude Okoye.
Wannan rikice-rikice da ya addabi jam'iyyar PDP a matakin ƙasa da jihohi ta sanya wasu daga PDP ganin ya kamata su ɗaga mata mama tare da neman mafakar da za ta bada damar samar da wata jam'iyya mai ƙarfi da za a iya karawa da APC a zaben shekarar 2027. Ko da a makon nan jigajigan siyasar ƙasar nan da suka hada da Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da David Mark da kuma Rotimi Amaechi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da kuma Rauf Aregbesola, an bayyana su sun amince da kafa wata tafiya cikin jam'iyyar ADC, wanda kuma guda cikin ahalin siyasar PDP ya halarci taron da aka gudanar don tattauna samar da wannan dandamali na jam'iyyar haɗaka, wato Honorable Muzakkir Rabi'u, ya bayyana dalilansa na ƙoƙarin canza tsarin siyasar ƙasar nan.
To wannan ne yana da alaƙa tun daga abubuwan da suka faru a zaɓuɓɓukan kakar zaɓe ta shekara 2023, abubuwan da suka biyo baya da kuma saukar zaɓaɓɓen shugaban ita jam'iyya Sanata Iyorchia Ayu, wanda Damagun yake rikewa, wanda kowa ya san lalacewa da rashin inganci na shugabanci na shi Damagun da mabiyansa, kasancewa sun karkata gefe guda suna yi wa wani mutum ƙwaya ɗaya aiki, ba aikin jam'iyya suke ba, wato Nyesom Wike, wanda muke ganin cewa shi kuma Nyesom Wike ya ma fito fili ƙarara ya nuna cewa APC yake yi wa aiki. So as far as waɗannan mutane suna da cikin jam'iyyar PDP kuma su ne suke da madafin iko, maganar ka je ka ce za ka iya yin wani abin arziki ko wani abin alkhairi ko ka iya samun wata nasara, ina ganin gaskiya da kamar wuya. Wannan shine dalilin da ya saka aka mahankalta, aka zauna, aka yi nazari, aka gano cewar a haƙura da ita wannan jam'iyyar, su ma mutanen da suke cikin jam'iyyar Labour Party su ma da nasu rigingimin su haƙura da waɗannan jam'iyyun da jam'iyyar tasu. Sannan akwai mutane kamar mutanen CPC Bloc irin su Nasir El Rufai, wanda su kuma suka yi sansani a cikin jam'iyyar SDP, wanda su ma idan wannan tafiya ta kan kama za su yi fitar dango, za su fito domin su zo su ɗunguma, su zo su ba da tasu gudunmuwar.
To amma ta kake gani kai zai haɗu, tun da kowa akwai wanda yake ganin a matsayin wato lokacin da za a fitar da ɗan takara akwai waɗanda suke ganin su ma suna da sha'awa, misali Wazirin Adamawa, ga shi kansa Malam Nasir Rufa'i, ga Peter Obi da dai makamantansu, ana ganin kowa yana da sha'awar tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Kana gani kai zai haɗu, baki ya zo guda ɗaya da mun tabbatar da an fitar da guda ɗaya ba tare da an sami?
Wannan tarurruka da aka soma, expanded meeting kamar wannan wanda muka je, expanded meeting ne wanda ya ƙunshi arewacin Najeriya jihohi 19, wanda akwai mutane daga Middle Belt, jihohin nan na arewa ta tsakiya, waɗanda suke ganin kamar ba su da alaka da irin mu da muke arewacin arewa. To an sa ta samun fahimtar juna a tsakani da kuma yarda da juna. Bayan nan su kuma jagororin suna zaune suna tattaunawa, kuma magana ta gaskiya, ai gaskiya ɗaya ce, kowa ya santa, wanda ya fi ka ka san ya fi ka. So a tsakanin su ma kansu jagororin sun san wane ne kai tsaye zai iya bugun ƙirji ya tunkari shi Bola Ahmed Tinubu idan ana magana ta farin jini, idan ana magana ta gogayya ta siyasa, idan ana magana ta ƙarfin tattalin arziki, idan ana magana ta gogewa da ita kwarewa ta siyasa din. So kowa ya san kansa kuma kowa ya san me zai iya yi. Kuma na tabbatar a tsakanin su waɗannan mutane tuni tattaunawa, domin mu wannan shine taro na biyu, su kuma na san sun yi wannan tarurruka ya fi sau 100, illa iyakaci tarurruka ne na sirri wanda ba fitar da su ake ba. Na tabbatar cewa akwai haɗin kai da jituwa da fahimtar juna, domin a wurin taron ma ya nuna yayin da shi Alhaji Atiku Abubakar da shi kamar Peter Obi suka samu halartar wannan taro, da kuma shi girma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi. Bayan nan kuma ba da uzuri irin na su shi Malam Nasiru El Rufai, wanda kuma kowa yana duk wanda yake bibiyar harkokin siyasa zai ga irin jituwa da take faruwa tsakanin shi El Rufai da shi His Excellency Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da sauran dukkanin jagorori da suke jagorantar ita wannan tawaga.
Honorable Muzakkir Rabi'u kenan, tsohon ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Garko. To wannan kenan. Mu shiga cikin siyasar kayan da na'in, mu fara da kalaman Alhaji Gidado Ahmad Tatima, mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin, da ya ce a yanzu tsirara suke ganin jam'iyyar APC, tunda a kullum na kasan kasa dai shine ba a damu da shi ba, shi yasa dole su cire mata zani a kasuwa.
To ai Malam Aminu, ba ta da zanen ma da za a cire, ai a tsirara take. Yanzu wannan illolin da nake gaya maka ni ne na haifar da su? Waye ya zaɓe ni? Shugaban ina ne ni? Ni ba kansila ba ne, ni ba ciyaman ba ne, ni ba ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko na sanata ko gwamna, ni ɗan gyara kayanka ne.
Wanda bakina ba zai iya yin shiru ba. Kuma gyara kayan naka cikin ilimi, cikin mutunci zan gaya maka, saboda mu a ƙasa muke. Saboda haka in ka ce a cire wa jama'iyya zane a kasuwa, wallahi ba ta da mazana, a tsirara take, balantana a cire. Ni a tsirara na ganta.
Takuce kuma.
Eh, a tsirara na ganta. Ni ban ganta ma da wani zanen da zan cire mata ba. Yanzu an wayi gari kullum magana da ake ta yi haɗuwa a zama one party system, kowa ya rugo ya shigo. Yan PDP suna ta narkewa, ko yan jam'iyyu daban-daban, ko a nan Kano haka ake ta cin kasuwa, kowa ya baro jama'iyyarsa. Kuma ko Malam Ibrahim Khalil na ji ya yi bayani, kuma na yarda da shi, Allah ya ƙara masa lafiya. Ka san mu ɗalibansa ne, fahimta fuska. Ya ce duk wanda ka gani ya bar jama'iyyarsa ya shiga APC, abu uku ne. Ya ce ba dan al'umma ya ba, abu uku ne ya sa ya shiga: ko dan ya tsare kujerarsa saboda zaɓe na gaba kar a ce ya faɗi, ka fahimta, ko kuma yana da wani laifi da yake tunanin za a iya kama shi a bankaɗo ya tafi ya rufe, ko kuma neman mukami yake. To yayin da malamai suke fasara irin wannan, waɗanda Allah ya bawa Alƙur'ani, ya bawa hadisai da littattafai, suka fito suna irin wannan, to ya kamata kai a matsayinka na ɗalibi ka natsu ka saurari abin da suke faɗa, domin Allah cewa ya mafi alheri a cikinku wanda ya karanta Alƙur'ani yake karantar da shi. To kaga dole kai kuma duk inda aka ce ga malami yana magana, dole ka saurara. Haka Malam Ibrahim Khalil ya ce babu wani wanda ya tafi, kowane ne ya shiga jama'iyya dan al'ummarsa sai dan kansa. To kuma yayin da muka koma muna yin abu dan kanmu dan kanmu, ya za mu iya shugabanci?
Dan buƙatar kai ake komawa jam'iyyar APC.
Ba dan al'umma ba. Kuma duk waɗanda suka shiga haka ne, haka muke ta ganin mutane. Wani inda ya yi shawara da kai zaka ba shi shawara, shawarar da ta dace. Akwai wanda ya dace shigo APC zai ba da gudunmuwa, akwai wanda shigarsa kuma ba wata gudunmuwa da zai bayar, akwai wanda jigo ne a tsarinsa.
Alhaji Gidado Ahmad Datima kenan, mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda haka ne ta sa dattijan Santoriya ta Arewa, Dattijo Alhaji Sani Garka Dan Batta, ke yaba wa Sanata Barau I Jibril kamar yadda ya saba a koda yaushe.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole. Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Yaro ko da naka kaso wannan. Ja'in Musan Toriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mu zaɓen tumun dare ba. Da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ina gwanin wani ganawa. Ina gwanin wani ga gwanin ƙaramar hukumar Gabasawa. Ina gwanin wani ga gwanin ƙaramar hukumar Ɗanbatta Makoɗa. Ina gwanin wani ga gwanin ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawa. Ina gwanin wani ga gwanin ƙaramar hukumar Bichi. Ina gwanin wani ga gwanin Bagwai da Shanono. Ina gwanin wani ga gwanin Gwarzo da Kabo. Ina gwanin wani ga gwanin Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado. Wane ne wannan? Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Maliya ba jira sai iba. Wato mu Santoriya ta Arewa, kowace lokal gamman an sa ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman an mana university, an ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Mu 'yan gata Ɗan Batta an mana stadiya irin ta ƙasar waje.
Musa Musa wani ɗan Batta, sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa kenan, Dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta. Gefe guda a yankin Santoriya ta Kudu an ji yadda wani ibtila'i ya faru tsakanin jami'an tsaro da al'ummar ƙaramar hukumar Rano. Wannan ta sa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, ke miƙa saƙon jajantawa ga al'ummarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina miƙa saƙon ta'aziyata da jajena ga alhinina ga al'ummar jihar Kano, musamman mai girma da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, da martaba Sarkin Rano Alhaji Muhammadu Isa Umar, da Alhaji Awala Abdullahi AA Rano, da kuma ɗan majalisar jihar mai fitar ƙaramar hukumar Rano Ibrahim Malami Ɗan Wanka, da shugaban ƙaramar hukumar Rano Alhaji Naziru Ya'u, da kuma mai.
Girma Inspector General na 'yan sanda IGP Kayode Adeola Egbetokun PhD da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Ibrahim Adam Bakori, sakamakon wannan ibtila'i na asarar rayuka da aka yi a yau a ƙaramar hukumar Rano, musamman rasuwar shi mai girma DPO na ƙaramar hukumar Rano, Baba Ali Muhammad, da kuma wani ɗanmu kuma ƙaninmu Abdullahi Musa Ɗan Ƙwairo, da shi ma Allah ya masa cikawa, duka akan wannan ibtila'i da ya faru. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Kuma ina amfani da wannan dama jajanta ma sauran al'umma da suka yi asarar dukiyoyinsu da motocinsu, musamman ita ma hukumar 'yan sanda da aka sami hatsaniya a police station. Muna addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala. Kuma ina amfani da wannan dama mai kira ga al'ummar Rano da na Kano ta Kudu ma da na ƙasa baki ɗaya da a haƙuri a zauna lafiya. Wannan al'amura Allah ne ya kawo su, kuma insha Allahu muna addu'a Allah ya sa ne shine zai zama ƙarshen ganin irin wannan matsala. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Wannan abubuwa da suka faru, muna addu'a Allah Ubangiji kada mu ƙara ganin irin su. Allah kuma ya kare mu, ya kare zuriyar mu, ya kare addinin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Baya ga waɗannan kalamai na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, shi ma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, Honorable Ibrahim Muhammad Malami, ke jajantawa al'ummar tasa.
Ina jajantawa al'ummar ƙaramar hukumar Rano bisa wannan ibtila'i da ya faru a ƙaramar hukumar mu ta Rano. Mu yanzu muna ƙasar Saudiya, muna nan muna muku addu'a. Wannan lamari da Allah ya kawo mu cikinsa, Ubangiji Allah ya fitar da mu, kuma Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare gaban mu, ka tsare bayan mu. Ubangiji Allah ka shiga cikin wannan lamari. Ina miƙa ta'aziyyata ga iyayen wannan yaro da Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma ina miƙa ta'aziyyata ga kwamishinan 'yan sanda da Allah ya karɓi rayuwar wannan DPO. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa can tafuna. Ubangiji Allah ya karɓi shahada su, Allah Ubangiji ya yafe musu, Allah ya ji kansu. Ubangiji Allah ya ƙara mana haƙuri a wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka. Allah ya ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Rano da jihar Kano baki ɗaya.
Honorable Ibrahim Muhammad Malami kenan, dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Rano, lokacin da yake jajantawa al'ummarsa. A gefe guda, Kwankwasawa sun bugi ƙirjin babu wani ɗan takara a jam'iyyar NPP da ya sayi tikitin takara a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Wannan ta sa mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kan harkokin yaɗa labarai, SA Ismail Murtala Zawa'i, ke tuni ga 'yan majalisun nasu, musamman ma waɗanda suka sauɗe hanya. Ga dai Zawa'i.
A inda an bayar, shi da kansa ya faɗa da fam ɗinsa da na Malam Ibrahim Shekarau da duk wanda Kwankwaso ya ba fam, ba wanda aka zo a jam'iyyar NNPP aka yi bani in baka. Shi ba kawun ya faɗa su kawo suna yin fargajaji. Magana ta Alhassan Ado Doguwa magana ce wacce take ya je Zaria, ya haɗa jagora a Zaria, abin da duk abin da ya wani manganin, saboda ya yi rawani, ya sa alkyabba, ya sa hima himan kaya, jagora bai gane shi ba. Sai da izo ya ce jagora Alhassan Ado ne. Ya ce oke oke, dan majalisar tarayya. Wannan kalmar da ake oke dan majalisar tarayya shi ne ihe wai kamar an raina shi. Kai da ba sarkin Kano ba, an sarkin Kano ba. Kwanan nan aka ci gyaran Kawu Sumaila a turanci. Ai su da suke raina ma shi ne ya iya. Wannan duk ba wani abu burgewa ba ne. Duk wanda ke ni ne jiya ba a shafi na Facebook ba wani hoto na dora ina nishaɗi ina rawa ba. Abin da imin daɗi ne da cewar Abba a sati ɗaya yayi kansu guda biyu. Ranar Monday da ta gabata Abba yayi council, ya ware kuɗi kimanin naira biliyan 30 dan al'ummar jihar Kano. Abba ya ƙare council shekaran jiya, ya ƙara wani naira biliyan 20 da kusan biyar dan al'ummar jihar Kano. To za a tafi aikin hajji. A cikin ayyukan da aka ware akwai kilomita 5 5 na local government huɗu ya haƙwaci. Akwai maganar gina masallaci a Gezawa, akwai maganar wannan gina wani Abubakar Rimi na yan ƙwadago. Duka akwai irin wani abubuwan na alheri. Kullum Abba a cikin ayyukan alheri yake. Ba wai in ka ɗauko shugaban al'umma Hajiya Sa'adatu Yusha'u masu soja, abin da take yi kenan tare da ciyawomi 44.
SA Ismail Murtala Zawa'i kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kan harkokin yaɗa labarai. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. Kafin mu yi sallama, muna amfani da wannan dama domin mika ta'aziyya ga guda daga cikin abokan hulɗar mu, wato Alhaji Adamu Abdullahi Karkasara, mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa kan yaɗa labarai, bisa rasuwar kakarsa, da fatan Allah ya ji kanta ya yi mata rahama, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safyan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.